Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
To a yau bil adam muke tursasawa dan adam, mu wulaƙanta shi, mu tursasa shi, mu cinye haƙƙinsa, mu sace dukiyarsa, sannan ko mu ce muna so mu je game da Allah ran tashin kiyama, sannan wai mu je umara, mu je muna wani dawafi, labbaik Allahumma labbaik. Kana cewa labbaik Allahumma labbaik, malaika na cewa la labbaik wa la sa'daik. Haka hadisi yake karara, wanda duk ya je da dukiyar da take ta haram zai ce labbaik Allahumma labbaik, Allah zai turo mala'ika la labbaik wa la sa'daik, a ce da shi zaduka haram, guzurin da ka zo da shi na haram ne, irji'i ma'azuran ghairu ma'azur, ko ma kana mai ɗauke da kayan laifi ba lada ba. Mutum bai warware wannan ba, kawai sai mutum ka je kana da abin da ba shine ya dace ba. Ya kamata mu ji tsoron Allah, duniyar nan takaitacciya ce. Ubangiji ta ce ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala ham walakin allazina kafaru, waɗanda suka kafirta, yaftaruna ala Allahi al-kadhiba, wato suna kirkiran ƙarya su jingina ma Allah, wa aksaruhum la yaqilun, da yawan su ba su da hankali. Wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah, idan an ce ku zo zuwa ga abin da Allah ce, wa ila rasuli, ku zo zuwa ga abin da manzon Allah ce, qalu, sai su ce hasbuna ma wajadna alaihi abana, ya ishe mu abin da muka samu iyayenmu da kakanninmu akai, mu ba ruwanmu da abin da Allah ce ko abin da manzon Allah ce. Yanda yawa daga cikin masu ce kai ku rabu da su waɗannan, ai ko a ce yan izala ne, ko a ce ai yan Ahlus sunna wal jama'a ne, ko a ce ai yan zafin addini ne, yan kaza ne. Wallahi ba za ka gane kuskuren magana ba sai lokacin da ganewa ba ta da amfani. Rufin asirinka shine mutum ya gane wannan. Kuma wallahi gata Ubangiji ta'ala ya maka, ya so ka da alkhairi, a samu wanda zai taratsi irin wannan kaji, ko da za ka ɗauke shi ka fahimci abin a matsayin rashin kunya, ba haka ba ne ba. Wani lokacin ba a iya shan zuma dole sai da wuta, ko ba haka ba? Larura ce take sa a yi wannan. Ba so muke mu ci mutuncin wani a cikin wa'azi ba, amma dai alal haƙiƙa idan muka ga halin da wani ɗan uwa musulmi ke ciki, wane wane wane, mai kuɗi, mai mukami, ɗan boko ba ɗan boko ba, ɗan kasuwa, manomi, kaga abin da yake ciki na nesa da tafarkin Allah, sai ka tausaya masa. Kuma kaga ga waɗansu a kewaye da shi, ya kamata su faɗa masa, sun ki faɗa masa, suna cin amanarsa. Su ma suke ƙara ɗora shi akai. Wannan shine hakikanin cin amana da ake ciki. Dan wallahi ina kidaya dukkan shugabanninmu da suke irin wannan taɓargaza, ina kidaya a cewa kusan 80, 90, sama da haka ɗinsu cikin 100 malamai ne suka ɗora su ba akan wannan barnas. Sannan kuma an faɗa abin da suke gani dama sun tashi iyaye da kakanni haka suke, hasbuna ma wajadna alaihi abana, ya ishe mu abin da muka samu iyayenmu da kakanninmu. Abin da ya kamata ka kwatanta a matsayinka na mai hankali, Allah ya ce, manzon Allah ya ce, a gefe ɗaya babanka ya ce ko babana ya ce, to sai mu ɗauki maganar wa? A ɗauki maganar babana a ƙyale ta Allah, ko a ɗauki ta Allah ta manzon Allah a ƙyale ta babana? Hikimar shine a ɗauki ta Allah da ta manzon Allah a ƙyale ta babana. Ma'ana na kwatanta abin da babana dan ma karkace na faɗa ma bakar magana a matsayinka na kaza. A ƙyale maganar babana, abi maganar Allah, abi maganar manzon Allah. Wannan shine gaskiya kuma shine adalci. Awalau kana aba'uhum, yanzu ko da iyayen nasu sun kasance la ya'lamuna shay'an, ba su san komai ba, wala yahtadun, kuma ba sa shiriwa zuwa ga tafarki madaidaici, duk da haka sai a bi su. Sai aya ta ƙarshe.
يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون.
Ya waɗanda suka yi imani, alaikum anfusakum, ku lazanci kawunanku, kowa ya kula da kansa, ya baiwa kansa tsaro daga fadawa cikin ramin halaka. La yadurrukum man dalla idza hadaytum, wanda duk ya bata ba zai cutar da ku ba ko dai in kun shiryu. Ila Allah marji'ukum jami'an, ya zuwa ga Allah ne makomako take gaba ɗaya. Fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, ya kuma ba ku labarin abin da kuke aikatawa. Da yawa daga cikin mutane sun ɗauka wannan aya abin da take nufi ba ruwanka da kowa, karkaiwa kowa wa'azi, karkaiwa kowa faɗa, ji da kanka. Alaikum anfusakum, ku ji da kanku. Sayyidina Abubakar ya ce kuna karanta aya amma kuna son ta inda ba muhallinta ba. Ayar ba haka take nufi ba. Abinda ayar take nufi, kayi umarni da kyakkyawa, kayi hani daga mummuna, har sai in ka ga son zuciya gadan gadan ana bin shi.
Har sai in ka ga mutum ra'ayinsa ne ke kawatar da shi sama da a ce masa Allah ya ce, manzan Allah ya ce, to a wannan lokacin sai ka ƙyale shi ka ji da kanka. Amma duk mutumin da yake a shirye ya karɓi gaskiya, a shirye ya ji sako daga taskar Allah, daga taskar manzan Allah, to wannan lalle ka umarce shi da kyakkyawa,